Allah sarki, haƙiƙa wannan labari cike yake da ban tausayi gami da ban ta'ajibi na wata baiwar Allah mai suna Shatu, wadda Allah ya kuɓutar da ita daga hannun 'yan Boko Haram bayan tsawon shekaru 8 da ta kasance tare da su.
Zan so ki.
Tabbas akwai gagarumin rashin tsaro a Najeriya. Shatu ta haɗu da iyalinta bayan shafe shekaru 8 a hannun 'yan ta'addan Boko Haram.
Ya fi ka kama hanya.
Wata mata mai suna Shatu Sangayama mai shekaru 30 ta haɗu da iyalinta bayan shekaru 8 da ta yi a hannun 'yan ta'addan Boko Haram. 'Yan Boko Haram sun sace ta tare da 'ya'yanta huɗu. 'Yan Boko Haram ɗin sun kama su ne a wani hari da suka kai a garin Bama na jihar Borno a watan Satumbar shekara ta 2014.
Zan so ki so ni.
Tun wannan lokacin ba a ƙara jin ɗuriyarta ba, sai a lokacin da sojoji suka gudanar da wani atisaye a dajin Sambisa, wanda ya kai ga ceto mutane da dama da 'yan ta'addan suka sace.
Nisan kana daina ina.
A lokacin da 'yan ta'addan suka sace su, sun kai su wani sansanin su da ake kira da Uquba a dajin Sambisa, wanda a nan ne aka raba Shatu da 'ya'yanta uku, aka bar ta da ƙaramar 'yar watanni 4 kacal da haihuwa. Sannan suka ce da ita idan ta yi yunƙurin guduwa, to za su kashe 'ya'yanta guda uku.
Yanda sanki ya kama zuciya.
Tun wannan lokacin ba ta sake haɗuwa da 'ya'yan nata ba masu suna Baba Shehu, Nana Fatima da kuma Tims Bamai Sangayama, suka bar ta da ƙaramar mai suna Ashe 'yar watanni 4 da haihuwa.
Idan na barki ya
Daga baya 'yan ta'addan suka aurar da ita ta dole ga wani ɗan ta'addan wanda ya riƙe ta yana bautar da ita tsawon shekaru 8. Allah sarki.
Ni na riƙe auta a soyayya.
Idan za ku iya tunawa, a watan Mayu na ba da rahoton cewa an ceto Shatu tare da mata da yara da adadinsu ya kai mutane 900 a watan Mayun 2022 yayin wani atisayen sharar daji da sojojin 402 Special Forces Brigade suka gudanar a dajin Sambisa, wanda ya haɗa da runduna ta 134, 198 da kuma 199 Special Forces Battalions ƙarƙashin Operation Haɗin Kai, wanda su ne rukuni na biyu cikin masu Operation Desert Sanity.
Yanda kai mini nima haka zan maka.
Allah sarki, 'yan uwan Shatu sun gane ta bayan sun ga labarin mutanen da aka ceto daga hannun 'yan Boko Haram ɗin.
Ko doka zan sha, san ka ba zan.
Ba Mai Sangayama, wanda shine mijin Shatu, ya bayyana godiyarsa ga Allah bisa share musu hawaye da ya yi na shekaru 8. Ya bayyana cewa 'yan ta'addan sun sace Shatu tare da 'ya'yanta huɗu da suka haɗa da mata uku, namiji ɗaya, sai dai ɗaya ce kaɗai ta bayyana daga cikin 'ya'yan, yayin da sauran ragowar ukun suna can a riƙe a hannun 'yan ta'addan. Ya kuma bayyana cewa yanzu haka matarsa tana asibitin ƙwararru na Umar Shehu, inda take samun kulawa daga wajen likitoci. Labarin mata da suka tsinci kansu a cikin yanayi irin wannan na daga abubuwan da ba su cika bayyana ga al'umma ba, da za su ƙara bayyana irin cutarwar da Boko Haram da ISWAP suka yi wa al'ummar yankin arewa maso gabas, musamman a gabashin jihar Borno, a tsawon shekarun da suka shuɗe da yankin ya dinga fuskantar ta'addanci.
Ki zo gurina za na faranta.
Mun samu wannan labari mai cike da ban tausayi game da ban ta'ajibi daga wallafar Aliyu Samba. Ya Allah, ka tabbatar mana da tsaro a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Amin summa amin.
Mayaudari babu ni babu shi,